ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين. فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Ghafir. Jiya mun tsaya aya ta 47, yau za mu tashi aya ta 46, yau za mu tashi aya ta 47. Wa idh yatahajjuna fin nari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
Jiya mun tsaya wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annahu yu'rabuna 'alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Muka ce wannan aya ita ce dalilin azabar kabari daga Qur'ani, ko muka faɗi wasu dalilai daga sunna da ke tabbatar da azabar kabari, kuma wannan ijma'in Ahlus sunna ne, bal ma yana cikin matsaloli na aqida. Kayan mutum ya zama Ahlus sunna sai ya yarda akwai azabar kabari, saboda Allah ya faɗi akwai ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akwai ta, kuma a hadisai da magabata gaba ɗaya suka yi ijma'i in ba Mu'tazila da Qur'aniyuna ba. Saboda haka matsala ce wadda ta shafi aqida. Cikin abubuwan da ke sa azabar kabari, yau kila in za mu faɗi wasu abubuwa, na farko akwai yawo da annamimanci, shine ka ɗauko maganar wani ka kai ma wani domin haɗa su faɗa ko da gaskiya ne. Wato wani ya zamna ya zazzagi wani a waje, kana zamne, ya zagai ba bai zagai ba, ka je ka ce ma wani wani ya zage ka. Wani na ɗan cikin abin da ke sa azabar kabari, kuma shi ake ce ma annamimanci. Musulmi ba haka yake ƙoƙarin yi ba. In ka ji an zagai nan, kai ƙoƙari ka kare mai nan, kai ƙoƙari ka wa wancan wa'azi ta mutu nan. Amma ka ji gaba gare ka aka yi, kuma ka ɗauka ka je ka gaya mai domin ka haɗa su faɗa, to wannan shi ake ce ma annamimanci, kuma ya cikin dalilan da ke sa azabar kabari.
Cikin dalilan da ke sa azabar kabari akwai rashin sitircewa lokacin da mutum ke fitsari. Ɗayan biyu, ko ya kasance yana sake al'aura ce gaba ga kowa ya ci fitsari ya yi, ko ya kasance in zai fitsari baya kare jiki ne daga baltsan mai, zaka yana fitsari inda jiki inda fitsarin ke baltsan mai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya Madina, sai ya wuce da kabarra guda biyu, sai ya ce innahuma la yu'azzabani, yanzu haka ana nan ana azabtar da waɗannan kaburkan guda biyu. Wa ma yu'azzabani min kabirin, ba don wani babban abu ba ne ake azabta su. Cikin wata riwaya wajen Bukhari ya ce wa innahu lakabirun, amma fa babban abu ne, kawai mutane ba su ɗauki wannan abun babba ba ne. Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl, ɗaya daga cikin su ya kasance baya suturce kai ne daga fitsari. Watan malamai suka yi fassara biyu, ko dai duk inda ya samu al'aura ce kowa na gani yayi fitsari, ko kuma in yayi fitsarin, fitsarin na baltsan mai a jiki, baya kula, haka yake sallah. Amma al-akharu fa kana yamshi bin namima, ɗaya kuma ya kasance yana tafiya da annamimanci. Cikin abubuwan da ke sa azabar kabari akwai faɗin labarin ƙarya ya haɗe gari, kamar yadda ake yanzu a Facebook, mutum ya faɗi labari, ya ƙirƙiri labari na ƙarya ya sa, sai ya kasance an ji shi gabas, an ji shi yamma. Hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisi Abu Hurairah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gwada mai waɗanda ake wa azaba, ya ce ɗaya daga cikin su ana sa lauje a baki ne a ja da gefen dama har sai an kai ƙeya ta, ko da ake dawowa gefen hagu a koma ja, sai ya koma kaiwa ƙeya ta. Sai annabi sai ya tambayi mala'ika ya ce wannan wani na? Ya ce mu tafi, mu tafi. Sai da ya aka gama gaba ɗaya ya tambaye ce mai wancan na farko da ka ga ana sa lauje a baki ne, huwa rajulu yaghdu fa yakdhibu kadbatan fa tablughu al-afaq, shine mutum da ke wayuwar gari yayi ƙarya guda, ko kayan ajima an ji ta ci, an ji ta ci, an ji ta ko ina. Saka akwai haɗari yanzu masu ta'amuli da social media, yin ƙarya a irin wurin yana cikin abin da ke sa azabar kabari ranar alkiyama. Bance yan comment section sun mance da kai, ka daɗe da mutuwa, an wuce, an wuce, an wuce, shekara da shekaru ana ta ma azaba ɗaruruwan shekaru akan abin da wata ƙarya da kake kira ta kai gabas da yamma. Za ka mu ji tsoron Allah wajen faɗin ƙaryayyaki. Cikin abin da ke sa azabar kabari akwai zina, cikin abin da ke sa azabar kabari akwai rashin ba da zakka. Wanda bai ba da zakka ana mai da dukiya ta ana mai da dukiya ta kunamu da macizai ya kasance sun zama mai a cikin kabari. Cikin abubuwan da ke maganin azabar kabari akwai yin addu'a ko da yaushe ƙarshen tahiyya, kamar da Annabi sai ya koya muna. Akwai karanta Suratul Mulk, tana tsarsar da abokinta ko mai karanta ta daga azabar kabari. Baka azabar kabari gaskiya ce, mu yi imani da ita, mu san sabubban da ke sa a yi ta, mu san abubuwan da an maganinta, mu nisanci sabubbanta, mu aikata maganinta domin mu samu tsira. To bayan an jefa mutane ala Fir'aun, wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, a inda muka tsaya jiya. Ran tashin alkiyama za a ce a sa 'yan gidan Fir'auna azaba mafi tsanani, ita ce a jefa su cikin wuta. Sai Allah ya faɗi yadda 'yan wuta za su yi cikin wuta, su mutanen gidan Fir'auna da wasu waɗanda suka shiga wuta tare da su, da wasu waɗanda aka jefa wuta saboda wasu ayyuka. Sai Allah ya ce wa idh tahajjuna fin nari, ka ambata musu lokacin da za su dinga jayayya a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai masu rauni cikin waɗanda aka jefa wuta sai su ce ga waɗanda suka yi girman kai, inna kunna lakum taba'a, ku mun ka kasance muna biya a duniya, akan ku muka yi wannan shirka. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shi yanzu za ku wadatar da mu da wani yanki na wuta? Saboda ku ne fa muka yi wannan shirka, domin kan mu saba muku muka saba ma Allah. Ku mun ka bi wajen bautar gumaka, ku mun ka bi wajen shirka, ku ne manya manyan mu waɗanda suka aza mu a shirka. Yanzu a nan mun yi muku amfani a duniya, kun samu mabiya, yanzu a nan za ku muna amfani wani yankin azaba, ku yi muna maganinta. Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
قال الذين
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Qala allazina istakbaru, wa'annan da suka yi girman kai, suka yi jayayya, sai su ce inna kunna inna kullum fiha, dukkanin mu cikin wannan azaban muke, wata mu ma ba mu iya kanmu magani bale mu yi muku. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, hakika Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Shine ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wani sababi ya yanke, yanzu an yi bara'a, an yi babu ni babu kai, jiki ya rena fata. Ku su da kasance kuna biya a duniya, yanzu a lahira sun kasa yi muku amfanin komi. Wannan ayan malamai suka ce tana nuna cewa wanda ya bi wani Allah akan yana da rauni, to ba zai zama hujja gare shi wani Allah ya kyazabtar da shi. Kasancewa cewa in ban bi shi ba a duniya zan wahala ba dalili ba ne. Ku tuna mun karanta shekaran jiya da jiya da shekaran jiya waccan cewa wanda ya musulunta yana iya ɓoye imani ne gudun wasu abubuwa da ke tasowa. To amma ba cewa kai ya ƙi musulunta ba. Yanzu ya akwai mutum biyu a gida, dukkanin su in sun musulunta za su wahala, sai guda ya musulunta, guda kuma ya ƙi musulunta domin jin tsoron wannan wahala. Kaga wanda ya musulunta shi Allah kalla yayi wani ƙoƙari. Sannan aka ce zai iya ɓoyewa amma ba har abada ba, daga baya zai waje ba yayi hijira ko yayi hijira ya bar garin. To in ka kiya gaba ɗaya ya kasance baka musulunta ba don kana bu'afa, don kana ba'i, kana daga cikin bu'afa, kana daga cikin masu rauni, kana da rauni, to an je lahira Allah ba a kafa mai hujja da wannan rauni. Bilal bawa ne amma ya ƙi yadda ya bi mai gida ne akan kafirci. Suhaib bawa ne ya ƙi yadda ya bi mai gida ne akan kafirci, da su da yawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka azabtar da su, suka yadda da azaba. Don haka biyan wani akan cewa ban da abinci sai ta hannu nai, in ni bar gida ne ban da wurin zama, to bai sa ka bi shi akan bata. Eh, kana iya musulunci ka ɓoye musuluncin ka har zuwa lokacin da ka samu ikon yin hijira. In ba ka samu ikon yin hijira ba ka samu ba, amma ka samu ikon yin musulunci. Ku kiyaye, akwai bambanci tsakanin musulunci da hijira. Shi musulunci ka samu ikon yi ne duk yadda aka yi, ko kashe ka za a yi, ko azabta, ko ni za a yi, shi musulunci sai ka yi shi. To amma kana iya ɓoyewa domin gudun wani abu zuwa wani lokaci da ya waje baka yi hijira. In ka fahimci wannan, ka fahimci matsalolin bambancin su guda biyu. Wancan abin da ake magana hijira, mutum ya riga ya musulunta, sai a ce ka ɓoye musuluncinka. Daga da ya zo karɓi musulunci, suna ne mai suna ne musulmi, suna ne ba kafiri ba, suna ne bai yarda da kafirci ba, bai yarda da shirka ba, baya kafirci baya shirka. Wani nau'ukan ibada ne yake ɓoye ma wasu don jin tsoron wahala. Yana da bambanci da wanda shi gaba ɗaya bai ba, shirkan zai yi, kafircin zai yi, yadda da su zai yi. Don me? Domin jin tsoron su. Su ne an ji lahira ba su yi mai amfani ga kwata kwata ya ce inna kunna lakum taba'an qala antum mughnuna anna nasiban minan nar قالوا إنا كل فيها قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. Zaka babu wani abu da za su yi musu. Wata kafa bihimul asbab kenan, ko wani sababi ya yanke. Za kada wani ya hana ka biya Allah, kada wani ya hana ka biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wani ya saka shirka don jin tsoro ne ko jin kunya ce ko gida ne kake zaune ko shi ka baka abinci ko shi ya samu ma aiki ko wani abu, ya je lahira wannan ba zai zama hujja ba. Sai Allah ya ce mi wa qala alladhina
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Sai mu.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ci gaba da ba da labarin ‘yan wuta. Yanzu sun nemi wasu wasu su samu sauƙi, sun gane cewa babu mai iya samun musu sauƙi cikinsu, sai suka juya zuwa ga mala'iku. Wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannama, sai su ‘yan wutan sai suka ce ga masu kula da wutar jahannama, masu tsaron jahannama, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-azab, ku yi roƙa muna ubangijin ku mana ya rage muna yini ɗaya na azaba, yini ɗaya muke so a rage muna. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, sai mala'ikun da ke tsaron wuta su ce shin wai a duniya manzanni ba su zo muku ba da ayoyi bayyanannu da hujjoji, ba a ta karanta muku ba? Qalu bala, su ce sun zo muna, haka ne, lalle sun zo muna. Qalu, sai su ce fada to ku yi addu'a, mu ba mu iyawa.
Mu ba za ku samu mu yi ba tunda manzanni sun zo muku, kuka gangare musu yadda kuka gangare musu, yadda kuka gangare musu, yau kuma ku yi addu'ar da kanku. Amma ku sani, muna ba ku shawara, wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai fata ce, ko kun yi ba za a karɓa ba. Zaka amma mu ba za mu yi muku, amma ku yi da kanku. Amma muna tabbatar muku ko kun yi ba za a karɓa ba. Ɗan wuta a lahira bayan sun shiga wuta haka, abubuwa biyu za su nema. Za su nemi wannan: ud'u lana rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab, ko roƙan muna ubangijin ku ya rage, ya sassauta muna ko da yini ɗaya na azaba. Sannan za su roƙi a kashe su, kamar da zai zo mana cikin suratul Zukhruf: wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makithun. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan ya tara waɗannan wuraren kuma yayi bayanin ansoshin da Allah ya ce za a ba su game da waɗannan wuri. Yace zakara jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah maɗaukaki wanda ya ɗaukaka ya faɗi a cikin wannan ayar mai girma, anna ahlan nari talabu min khazanati jahannama an yad'u lahum Allah an yukhaffifa anhum min shiddati azabin nar, cewa sun roƙi masu tsaron wuta su roƙan musu Allah ya musu sassauci akan tsananin azabar da suke ta wuta. Wa qad bayyana fi surati Zukhruf, kuma Allah ya bayyana a cikin surati Zukhruf, annahum nadaw malikan khassa, cewa sun kira Malik cikin masu kula da wuta, suka keɓance Maliku da shi babban su, shi a shugaban su, suka keɓance shi da kira musamman min khazanati ahlin nar, daga cikin masu tsaron wuta suka keɓance Maliku da kira, liyaqdi Allahu alaihim, suna son Allah ya kashe su, ai liyumitahu, Allah ya kashe su, fayastariqu bil maut min azabin nar, domin su samu su huta da mutuwa daga azabar wuta. Don haka waɗannan abubuwan guda biyu su suke roƙo: na farko a sassauta musu, na biyu a kashe su. Sai malam ya ce wa qad awdaha jalla wa ala fi ayatin min kitabihi, hakika Allah jalla wa ala ya bayyana cikin ayoyi da yawa cikin littafi ne, annahum la yujabuna fi wahidin min al-amrayn, cewa ba za a ansa musu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu ba. Abubuwa guda biyu da muka faɗa su ɗan wuta za su nema a ranar lahira ga mala'iku, Allah ya faɗi cikin ayoyi da yawa ba za a ansa musu ɗaya daga cikin biyu ɗin ba. Fala yukhaffafu anhumul azab, ba za a yi musu saucin azaba ba, allazi sa'alu takhfifahu, wanda suka roƙi a sassauta musu, fi suratul mu'mini hadhihi, ga wannan suratul mu'min, wannan suratul mu'mini ala fir'aun, suratul Ghafir kenan wannan. Wala yahsul lahumul maut alladhi sa'aluhu fi surati Zukhruf, kuma mutuwar da suka roƙa a suratul Zukhruf ba za ta samu ba. Fa qala ta'ala fi adami takhfifil azabi anhum, Allah ya ce game da rashin yi musu saukin azaba fi hadhihi al-aya, ga wannan ayar ya ce wa qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, mala'iku suka ce yanzu manzanni ba su kasance suna zo muku da ayoyi bayyanannu ba? Qalu bala, suka ce ba haka ba ne, lalle sun kasance suna zo muna. Qalu fad'u, sai Allah ya ce ku kira Allah, sai mala'iku suke ku kira da kanku, ku roki Allah da kanku. Amma wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, kusan addu'ar kafirai cikin bata take. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce wala yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur, a cikin suratul Fatir kenan. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha, haka Allah ya ce ba za a yi musu sassauci daga azabarta ba. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce falan nazidakum illa azaba, babu abin da za a yi sai ƙarin azaba, maganar ragewa ba ta taso ba. Wa qala ta'ala la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Wa qala ta'ala inna azabaha kana gharama. Wa qala ta'ala fa sawfa yakunu lizama. Wa qala ta'ala la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzaruna. Wa qala ta'ala wa lahum azabun muqim. Duk wa'annan ayoyi suka nuna, ayoyi da ke nuna cewa ba za a rage ba ne, ba za a rage wannan azaba ba, za ku tabbata ciki. Wa qala ta'ala fi adami mautihim fin nar, game da kuma abin da suka roƙa na biyu a cikin suratul Zukhruf na cewa su mutu, sai Allah ya ce la yuqda alaihim fa yamutu. Farko wacce aya da ya kawo cikin Fatir kenan, ba za a yi kashe su ba bale su mutu. Wa qala ta'ala, Allah kuma yake wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Dan wuta ta kowace hanya sababin mutuwa ka zo mai, amma ba zai mutu ba. Wata abubuwan da azabar da ke samun dan wuta, inda irin duniya ne ta samu mutum mutuwa zai yi, ta ko ina abu ne wanda ke kashewa yake zuwa, amma kuma ba su mutuwa. Wa qala ta'ala kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Wa qala ta'ala innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wa qala ta'ala Wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. ولما قالوا ليقضي علينا ربك أجابهم بقوله قال إنكم ماكثون. Muhammad Aminu Shaki ya kawo inna ayoyi da ke tabbatar da wa'annan buƙata guda biyu da ita ce ta mutanen wuta ga mala'iku, duk za su yi ta kuma ba za a samu karɓa musu ba. Don haka mu yi ta gode ma Allah da ya yi mu musulmi, mu yi ta gode ma Allah da ya yi mu akan tauhidi, mu yi ta roƙo ne ya tabbatar da dugadugan mu, mu yi ta roƙo ne tsari daga wuta. In ka yi addu'a yau ta neman tsari daga wuta, Allah na karɓa, amma wanda ya shiga wuta ko ya yi addu'a ba a karɓa. Kaga shi ya illa abin da haka yanzu muna da dama mu ta roƙo Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Ai sai gaba, sai Allah ya ce
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Yawma la yanfa
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, hakika mu za mu taimaki manzanninmu da muka aikowa da waɗanda suka yi imani. Wato bayan Allah ya gama magana ɗan wuta sai ya dawo magana ɗan aljanna. Dama wannan haka surorin Makka suke, ayi magana ɗan wuta a dawo ayi magana ɗan aljanna, ayi magana shirka a dawo ayi magana tauhidi. Sai Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu nasartar da manzanninmu da muke aikowa, wallazina amanu, da wanda suka yi imani tare da su. Wata annabawa da manzanni da ke zuwa da sahabbansu, Allah ya yi alkawali da waɗanda suka yi imani bayan sahabbansu, Allah ya yi alkawali zai nasartar da su fil hayatid duniya, a nan duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma radda masu shaidu za su tashi ne ranar alkiyama. Yaushe ne yawma yaqumul ashhad? Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum, radda in azzalumai suka ba da uzuri ba a karɓa. Wato azzalumai mushrikai sun ba da uzuri a nan duniya ana karɓa, to ba ita ake nufi ba, ana nufin radda in sun ba da uzuri ba a karɓa. Walahumul la'natu, kuma la'ana za ta tabbata gare su, walahum su'ud dar, kuma mummunan gida zai tabbata gare su. A waɗannan ayoyin sai Allah ya tabbatar da zai nasartar da manzanni ne da waɗanda suka yi imani a nan duniya, zai nasartar da su, kuma yau mai kumul asha, radda shaidannu za su tsaye ranar alkiyama, zai nasartar da su. Imam Ibn Jarir Tabari, Imam Mufassiri, sai kawo wani tambaya, ya ce qad ulima anna ba'd al-anbiya alayhi salatu wassalam, amma an san wasu annabawa alayhi salatu wassalam qatalahu qaumuhu bil kulliyya, mutane su kashe shi suka yi. Allah ya ce inna lanansuru rusulana walladina amanu, sai Allah ya ce fil hayatid dunya. Allah ya ce za mu nasartar da manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya. Sai Ibn Jarir ya ce to akwai wata tambaya da take tuzuwa a nan, cewa akwai wasu annabawa da su kashe su aka yi, kaga zahiri kamar ba su samu nasara ba kenan. Ka Yahya wa Zakariya wa Sha'aya, kamar annabi Yahya da annabi Zakariya da annabi Sha'aya. Wa minhum man kharaja min bayni azhurihim imma muhajiran, cikin su akwai wanda suka fita cikin mutanen su, ba su samu nasarar ga mutanen su ba, sai da ba suka hita mutanen suka kore su, wasu su da hijira kamar Annabi Ibrahim, wa imma ila sama'i ka Isa, wasu kuma ma sai da aka ɗaga su zuwa sama kamar annabi Isa. Fa aina nusra fi duniya, to tana ina za a cewa Allah ya nasartar da su a duniya? Thumma ajaba an zalika bi jawabaini, sannan ya ansa da jawabi guda biyu. Ahaduhuma, na ɗayan su, an yakuna al-khabaru kharaja amman, sai ya kasance labarin ya fito a inna lanansuru rusulana, manzanni yawa gare su, annabawa yawa gare su, ana nufin duk an nasartar da su. Don haka don an samu ɗaya, biyu, uku ba da su ake nufi ba. Wal muradu bihi ba, ana nufin wasu sashe daga cikin su. Sai ya ce na ɗaya kenan. Ƙara wa hadha sa'ibun fil lugha, wannan magana ana yin ta a yaren Larabci, tunda Larabci Qur'ani ya sauka, ana iya an nasartar da mafi yawan manzanni, amma akwai biyu uku da a nan duniya ba nasartar da su ba, sai a ce za a nasartar da annabawa. Wato wannan a harshen Larabci daidai ne. Asani, jawabi da biyu wanda ya fi wancan ƙarfi, an yakuna al-muradu bin nasri al-intisaru lahum mimman adahu, abin da ake nufi da nasara, Allah zai shiga musu ga duk wanda ya cutar da su, sawa'an kana zalika bi hadaratihim aw fi ghaibatihim aw ba'da mautihim. Wannan kuma zai yiwu lokacin da suna nan da rai, wasu su kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiga mai an kashe su Abu Jahal a yaƙin Badar, kamar wasu annabawa da aka yi ma haka, Ko kuma bayan mutuwarsu. Zai yi wani annabi sai da ya mutu an kashe shi ɗin, amma Allah ya shiga mai. A nan duniya ake magana yanzu, a nan duniya ake magana. Ku kiyaye, isa nasartar suwar lahira mun san tabbas ce, aljanna suka yi da su da mabiyansu. Yanzu a nan duniya ake magana. Allah ya ce zai nasartar da manzanni ne da waɗanda suka yi imani a nan duniya, amma sai aka samu wasu manzanni an kashe su. To shine ake yake ba da ansa. Zai yi nasarar ta kasance a nan duniya, amma ba dole sai gaban idon su ba. Zai yi bayan annabi an kashe shi, amma sai Allah ya zo ya shiga mai. Kamar me? Kama ku ila bi qatlati Yahya wa Zakariya wa Sha'aya, kamar yadda aka yi da waɗanda suka kashe annabi Yahya da Zakariya da Sha'ayahu, duk kashe su wasu mutane suka yi, amma wanda suka kashe su mai auku? Sallama alaihim min a'da'ihim man ahanahum wa safaka dima'ahum. Su wanda suka kashe su, sai Allah ya karga musu wasu makiyansu da suka walakanta su, su ma suka zubda jinin su. Kun ga an shiga musu ko ya kasance an nasartar da su. Wa qad dhukira anna Namarud akhadahu Allah akhdha azizun muqtadir. An faɗa cewa shi ma Namarud haka Allah ya yi mai bayan ya hidda Annabi Ibrahim, ya korai, ya sa ai mai kaza, shi ma haka Allah ya karɓai karɓan mabuwayi mai iko. Wa amma alladhina ramaw salba masih, amma waɗanda suka jefa Annabi Isa, suka yi tsire, suka ce kamar sun yi tsire ne, suka ce sun salabuhu alaihi salam, min al-yahudi, ne Yahudawa, fa sallallahu alaihim rum, sai a tarihi sai Allah ya sa musu Rumawa su waɗannan mutanen, fa ahanuhum, suka walakanta su, wa azalluhum, suka kaskasta su, fa azharahum Allah alaihim, Allah ya taimaki wa'annan Rumawa akan wa'annan Yahudawa da ke ikirarin sun tsire Annabi Isa. Thumma qabla yawm al-qiyama, sannan kafin ranar al-qiyama, sai yanzu Isa ibn Maryama imaman adilan, Annabi Isa nan zai sake dawowa yana shugaba mai adalci, wa hakaman muqsitan, kuma yana mai hukunci na adalci. Fa yaqtula al-masih ad-dajjal, ya kashe masihu Dajjal wanda yake ba Yahudi ne, wa junudahu min al-yahud, wata wanda yake mabiya ne Yahudawa ne, ya kashe masihu Dajjal da mabiya ne, sojoji ne na Yahudawa. Wa yaqtulu al-khinzir, ya kashe al-khinzir, wa yaksiru salib, ya kashe cross na salib da aka ce shi ne aka rataye. Wa yaba'u jizya, kuma ya karɓi jizya, ya dawo da jizya. Wala yaqbalu illa al-islam, ba ya karɓa sai musulunci. Yace wa hadhihi nusratu azimatu, wannan nasarta suwa ita ma babbata baka ba nasarta suwa sai gaba gare ba, yana da rai ya kasance an nasartar da shi. Wa hadhihi sunnatullahi fi khalqihi fi qadim ad-dahr wa hadithihi, wannan ita as-sunna Allah cikin bayi ne a da da yanzu, annahu yansuru ibadahu mu'minina fid dunya, cewa yana nasartar da bayi ne mu'minai a duniya, wa yuqiru a'yunahum mimman azahu, kuma ya fara ya sanya huskokinsu ko kuma ya sanya idanunsu daga wanda ya cutar da su. Fa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وفي حديث آخر يتكاوى can sai ya ce fakanatil anbiya wal mu'minuna yuqtaluna fid dunya, annabawa da mu'minai ana kashe su a duniya. Watan kakkar an kashe, kaji labari ya kashe wani annabi, kace Allah ya ce inna lanansuru rusulana wal ladina amanu fil hayatid dunya. To ya wannan aya shi ne yake ta bayani. Sai bayan ya ta kawo hadisai da maganganu, sai ce fakanatil anbiya wal mu'minuna, annabawa da mu'minai sun kasance yuqtaluna fid dunya, ana kashe su a duniya, wa hum mansuruna fiha, amma duk da haka nan su adda taimakon Allah a duniya. Wa hakaza nasrullah subhanahu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ala man khalafahu wa nawa'ahu wa kadzabahu wa adahu, faja'ala kalimatahu hiya al-ulya wa dinahu huwa al-ghalib ala sa'iri al-adyan. Haka wa'inda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai na farko, haka suka kaskasci, aka kashe wasu su lokacin yaƙin Badar, wasu su kuma addinin su gaba ɗaya ya dushe, yau babu shi. Akwai wanda ke kiyaya da Annabi amma baya intisabin kansu zuwa ga intisabin kanshi zuwa gare su. To haka dai nasartarwa take ta Allah ga waɗanda suka yi imani da manzanni ne. Allah ya alƙawari zai yi wannan nasartarwa, kuma lalle zai yi wannan nasartarwa.
Haka don an kashe wani annabi, don an kashe Annabi Yahya da Annabi Zakariya da Annabi Shaya, to Allah ya yi intiƙami, Allah ya rama musu ga waɗanda suka kashe su fil hayatid duniya, a nan duniya. Yanzu ba maganar lahira ake ba, shi wannan babu mai shakka a kai. A duniya duk wanda ya wulaƙanta wani annabi, waɗanda suka ce sun tsire Annabi Isa alaihi salam, sai da Allah ya sallada musu Rumawa suka walakanta, suka kaskasta su a nan duniya. Don haka Allah ya taimaki manzanni ne da waɗanda suka yi imani a nan rayuwar duniya, kuma yau mai kumul ashhad, da ranar da shaidu za su tsayu, shine ranar alkiyama, Allah zai musu babban babban nasarwa. Sai Allah ya ce wala qad atina Musa al-huda.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Allah sai kawo kissa Annabi Musa alaihi salam, ya ce wala qad ataina Musa al-huda. Duk wannan tasliya ce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne ake a bashi kissa kaza, a bashi kissa kaza, an bashi yadda aka yi da mu'min al yanzu an dawo a ce mai to wannan nasar suwa ko bayan Allah ya halaka mutanen Fir'auna kuma lahira za su shiga wuta, amma shi Annabi Musa bayan haka aka bashi at-Taura. Wato shi Annabi Musa wahalar da ya sha shine Banu Isra'ila da aka yi ta azabtar suwa, mun faɗi alaƙar su da Ibdawa ko a 'yan kwana biyu da suka wuce. To bayan Allah ya halakar da Banu Isra'ila, bayan halakar da Kibdawa da Fir'auna da mabiya ne, sai ya fara shan wahala kuma ga Banu Isra'ila. Littafin da aka aiko musu suka yi ta ƙaryata shi, suka yi ta wahal da shi, suka yi ta azabtar da shi. To an ba shi littafi ne bayan an halakar da Fir'auna. Sai Allah ce wala qad ataina Musa al-huda, haƙiƙa mun ba Annabi Musa shari'a, wa awrathna bani Isra'ila al-kitab. Me shari'ar nan? Shine littafi. Sai ce sai muka gadar ma bani Isra'ila da littafi. Don haka Banu Isra'ila littafin Annabi Musa at-Taura ita suka dinga hukunci da ita. Duk annabin da ya zo sai ya hukunci da ita. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu wa rabbaniyuna wal ahbar bima sufidu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Allah ya ce mun saukar da at-taura tana da shari'a da haske, yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Wata annabawa da suka yi musulunci bayan Annabi Musa da ita suke hukunci ga Yahudawa. Wata Yahudawa duk da attaura aka ta yi musu hukunci. Don haka banci Annabi Musa, ya Allah ya aiko wani annabi sai ya ɗauko attaura, in Allah ya aiko wani annabi sai ya ɗauko attaura, in Allah ya ɗauko wani annabi sai ya ɗauko attaura ya hukunci da ita. Shine wala qad atayna Musa al-huda. Akwai hadisin da zo bai inganta ba, ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, mallaman wannan al'umma kamar annabawan banu Isra'ila ne. Wannan hadisin bai inganta ba, amma ma'ana ta daidai ne. Mallaman wannan al'umma ba su kusa musu wani littafi ba. Annabawan banu Isra'ila da attaura, Annabi Musa ya wuce aiko wani annabi sai ya ɗauko littafin Annabi Musa ya yi hukunci. Yanzu wannan al'umma duk mallamin da ya taso ya yake yi, sai da ɗauko Qur'ani ko da hadisi ya yi hukunci da su, amma ba a san mai wani littafi nashi na daban da yake hukunci ba. Shine wala qad atayna Musa al-huda, hakika mun baiwa Annabi Musa shiriya, ita ce at-taura, wa awrathna bani Isra'ila al-kitab, kuma muka gadan ma banu Isra'ila wannan littafin na at-taura, hudan ya kasance shiriya, wa dhikra ya kasance tunatarsuwa da ulil albab, ga ma'abuta hankali. Ma'abuci hankali yana ina tunatarsuwa da wahayi da ake na littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka su ma haka suka kasance banu Isra'ila, waɗanda ke da hankali cikinsu suna zama masu tunatarsuwa da littafin Allah da aka sauka sama Annabi Musa, ya kasance annabawa da suka zo baya suna hukunci da shi. Sai Allah ya ci gaba da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya. Duk nan lallashi ne aka yi, lallashi ne aka yi, kai haƙuri, ba kai ne farau ba. Duk abin da Abu Jahal da Abu Lahab da Uqba da wa suka gaya maka, an gaya ma wasu, an wa wasu kafin kai, kaji abin da ake ta yi. Saboda haka kai kuma sai Allah ya ce mai fasbir inna wa'dallahi haqq.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد بالعشي والإبكار.
Allah ya ce fasbir, kai ka yi haƙuri, ka yi ƙara haƙuri. Kun ga bayan an kawo kissoshin nan ko sai aka ce mai fasbir, ka yi haƙuri. Wata a gaya maka wannan shine tasliya, shine rarrashi. Ai wani da wani da wani ma haka suka kasance, ka yi haƙuri kai ma, kakka damu. Yadda akiba ta kasance ga waɗancan haka za ta kasance kai ma gare ka. Akiba ƙwarai ta kasance gare ka, mummunan akiba ta kasance ga waɗanda suka kangare musu, kai ma za ta kasance ga waɗanda suka kangare maka. Sai Allah ce mai fasbir, kai haƙuri. Ji in ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, ina ga wanda ba shi ba? Kaga dukkan mu ya kamata mu yi haƙuri. Zaka ji wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu inna dhalika la min azmi al-umur. Zaka sai kai ta haƙuri. Duk wata ɗaukaka da ka samu, duk wani girma da ka samu, duk wani abu da ka samu, dole sai ya haɗu da haƙuri, domin bai kai na Annabi ba, bai kai na Annabi zama na ƙwarai ba. In kana ganin naka wani girma ka samu a mallanta, wani girma ka samu a zama na ƙwarai, wani girma ka samu ni kai ka san wannan girman naka bai kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma me ake ce mai? Allah ce mai fasbir, kai haƙuri. Inna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne da zai nasartar da kai. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu, wannan alƙawarin Allah gaskiya ne, shine fasbir inna wa'dallahi haqqun. Amma abin da ake so gare ka, sai Allah ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. A tauna aya a ba a tsakuwa tsoro, a tauna tsakuwa ba aya tsoro, ko Annabi ne ya ce ya nemi gafarar zunubai ne, to ina ga ni da kai? Don shi wanda ya fi kowa zunubai, in kana son ka gan shi, shine mai cewa to ni kai, ni kai daga wajen aiki in tafi in dawo sai masallaci. Kai ne da ka jira mujrimi, duk unguwa babu mujrimi irin ka. In dai kana tunanin ni ka kai na zunubi, an ce ma Annabi ya nemi gafarar zunubai ne, kai kana ganin cewa abin da kake a gaya ma ganin kake kafin Annabi shi ake gaya ma, ka ko naka ya wuce wuri. Don haka kakka yadda ka rena zunubi, kakka yadda ka ɗaga kanka, kakka yadda ka ce kai ni kake daga wajen neman halas na sai gidana, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. A'a, kai dai kawai an ce ma Annabi wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. Don kai ma ci gaba da neman gafarar zunubanka ya fi maka. In an ka ce akwai 'yan wuta, ka ji tsoron baka cikin su. Na ka ce akwai wannan fa da yawa cikin waɗanda ba su da alaƙa da makaranta, sai wani ya ga to shi ya kai ma na zunubi. Wannan mutane da yawa suna ganin shi ne ya kai shi daga kaza sai kaza, to ni kake na ƙwarai, ina sallah, to ga ma an karɓi sallar da kake babu da ga ka na ai azumi an karɓa, an karɓa wani abu da aka karɓi azumin ka zai wuce maka daidai da aka ce ai kake yi. Don haka ba daidai ba ne ka rudu da aikinka. In za a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka, wasabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi ka gode ma Ubangijinka, bil ashi da yamma, wal ibkar da safe. Don haka kai dai ka ci gaba da azkar da safe, ka ci gaba da azkar na yamma, ka tsare ibada, ka tsare bauta ma Allah. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da ya san haka, ko da yaushe shi harshe ne da ambaton Allah yake, ko ya cikin tasbihi yake, subhanallah. Kai baka ma haka ne da kake ganin baka komai na sabo, kai baka ma haka ne. Amma akwai ɗan lokaci da bai ambaton Allah, shine in ya shiga makewayi. In ya shiga makewayi bai ambaton Allah, yana fitowa bai ka fara cewa gufrana, Allah ina neman gafararka, kusan minti 2 yanzu ba ambace ka ba, minti 3 ba ambace ka ba. Shine ma'anar gufrana, Allah ina neman gafararka, yanzu na shiga inda ba ambatonka har kila minti 1, har kila minti 2, har kila minti 3. So amma wasu mu sai su ɗan ruɗu da abin da suke yi ɗan kaɗan, sai su ruɗu. To kaga bai dace ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta istighfari, yayi ta neman gafara Allah, yayi ta neman, ya ce ni ina neman gafara Allah so 70 a yini. So 70 yana nufin so da yawa. Duk ya zo a wata riwaya so 100 a yini. Yace wani sahabi ya ce muna kidan yama Annabi istighfari 70 zama guda. Waje da ya zamna ɗaya kafin ya tashi ya koma shiga ya fito, yana astaghfirullah, astaghfirullah, muna kidan ya har so 70. Ayi ta yi, ayi ta yi, ya kasance cewa ana ta istighfari. Fil ashi wal ibkar, kuma ayi tasbihi, wa sabbih bihamdi rabbika, ayi subhanallahi wa bihamdihi, yayi ta wuto mu baya, subhanallahi wa bihamdihi, ayi ta yi safe da yamma. Don kada ka yi wasa da azkar na safe da yamma. Wannan azkar na safe da yamma taimakon Allah ne, wanda Allah ya taimaka, wanda Allah ya ja, wanda Allah shi ka iyawa. Wani ya sani amma bai iya yi. Akwai wasu mutane da su kuma suna yin duk azkar, sai ka ga wani mutum bayan sallar la'asar ya zamna ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Na san wani mutum da ba ɗalibin ilimi ba, da muka yi sallar la'asar da shi, mukan yi sallar la'asar da shi, tafiya ta kama mu ko wani abu ya kama mu, In ni duk azkar da ni sani ina tare da shi nan sai na karanta, in gama in tashi wajen masallaci ina jira ne. Wani lokaci kuma in dinga muraja Qur'ani ina jira ne, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, kuma ba ɗalibin ilimi ba ne, amma dai kuma mai so ne, mai kullum yana inda mallamai ne, mai kullum yana karatu ne. So akwai mutanen da a haka ne su tsaya suna ta azkar, suna ta azkar, suna ta azkar, suna ta azkar. To wannan umurni ne na Allah kuma yawa annabi ne sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka hariyun bina, mu mun ka fi cancanta mu yi wannan, mu da istighfari da muka yi istighfari ne, neman gafara ne, wanke zunubai ne, mu muna da su, shi bai da zunubai amma mu muna da su. Saboda haka mu mun ka fi cancanta mu istighfari, mu muka cancanta mu yi tasbihi, mu muka fi cancanta mu kankantar da kai mu nemi gafara Allah. Sai Allah ya ce innal ladina yujadiluna fi ayati
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Ga wannan aya mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake da wata ɗaukaka a rayuwar duniya, duk wanda yake da akwai ko akwai abubuwa yau da haka za mu tsaya wannan ayat, sai gobe sai mu ci gaba. Abubuwan da akwai guda biyu. Na farko, kafin tambayoyi, akwai fara neman taimakon marayu. Ya kamata mu fara. Ba mun ce 7 ga wata ko waye ba, sai shaidan ya mantar da ni kuma ku tunatar da ni ba. Na ko 7 ko 10 ya ce, to shikenan, to 9 mun to tsakiya. Yau 9 za mu fara neman taimakon marayu. Kamar da kuka sani, wannan taimakon marayun ya yi fa'ida sosai. Ni dai ban taɓa mu'amala da wasu kuɗi da yake ni ga albarkar su ba kamar su. Kusan in mun ka nemi wannan taimakon, duk marayun da muka sani, waɗanda wasu 'yan uwa suka sani a unguwanni, aka sukan samu ciki. Wani lokaci a su rage, wasu bayan Allah su sai teloli su ce a ba marayu. Mu zaɓi wasu marayu mu sa waɗannan kuɗin da suka rage wajen zirga-zirgar koya musu ɗinkin tela, biyan masu koya musu da ba su kuɗin abincin koyawa, su je su iya ɗinkin tela su dawo, mu ba su tela, mu sa a Facebook kowa ya ga kuɗin da ya turo. Wani ya gani ya ce na kai tela 10 a basuwa. Mun taɓa haka ne, aka sai tela 10, aka koma kiran marayu aka ba su, aka koya musu da waɗannan kuɗin, aka gama, muka koma sa a Facebook, wani ya gani ya ce na ba da tela 50 a basuwa. Muka koma neman marayu 50 gabaci da yamma da ko'ina, sai da muka je wasu local government ma muka samu marayu, muka je can muka samu masu koya musu, suka koya musu. Yanzu da yawan su muna jin labari sun tsayu da kafafunsu. Kuma in za mu yi, za mu je gida ne, sai mu ga gida akwai maraya uku huɗu, sai mu ɗauki guda mu ce da ke da ƙannanki aka ba tela. Ba mu yarda aje miki sai kin yi aure ba, ba mu yarda a sai suwa ba, ba mu yarda a ba wani kyauta ba. Kuma Allah ya sa albarka ga waɗannan abubuwan, waɗanda aka biya ma kuɗin makaranta cikin marayu da yawa, wanda aka biya ma asibiti da yawa, wanda yake ba cikin tsarin mu ba ne mu yi wannan. Mu tsarin mu kawai yanzu mu anshi taimakon marayun nan mu ba su don abin sallah, don abin azumi da sallah. To abin da ke aukuwa shine karatu karancin nan sa su aka yi gidajen rediyo da talabijin bayan sallah da azumi. Don haka ba a cire wannan bayani, sai a ce ana neman taimakon marayu. Wani shi bai ji, wani bawa Allah ne kawai, shi bai gane kowa ba za ko ba, sai kawai ya tura. To in ya tura kuɗi suka shigo, kaga na marayu na, tunda ya shigo domin taimakon marayu, dama account ɗin kuɗin marayu ka shiga. Don haka da an ga naira 10 ciki, an ga naira 20, an san kuɗin marayu ne, sai a ɗauka, sai a je sai a taimaki wasu marayu a basu. Don haka taimakon nan da muke yi da account number da aka sawa, Allah ne mata albarka har shekara ta dawo da taimakon marayu da su. Wanda suka aka tara yanzu su kan ga azumi ake karar da su, amma azumin na karewa wani gidan talabijin na sa wa, wani gidan rediyo na sa ba, wasu suna taimakawa. Don haka ku kyautata niyya, ku tsarkake niyya, ku yi taimako na marayu a wannan shekarar kamar yadda kuka saba yi. Mun sha mu samu kuɗaɗe da yawa, kuma waɗannan kuɗi a raba su ga marayu kuma su yi amfani. Kwamitinmu da yake tafiya yake raba kuɗin nan ba su taɓa yadda su ɗauki naira guda su sha mai ciki ba, ko su ɗauki naira guda su sha ruwa ciki ba.
Sun yadda su ma abin da za su yi shine su sadaukar da nasu zirga-zirga, su yi ta kai da kawowa. Malam Hassan a wajen rabon marayu aka sace mai mashin, ko mashin aka sace mai randa wajen cikin waɗannan harkokin. Haka haka al'amuran ke tafiya, sai ya kasance mutum ya yarda kawai ya ba da kai ne. Don haka ku ci gaba da taimakawa, Allah ya sa mu abin da aka taimaka albarka. Don haka a shiga. Ok, ga waɗanda za su tashi nan su ɗai, ina suke da wannan? Ga suna za su tashi da abu a wuya. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai account ko? Akwai mai iya tuna account? 000 15 000 guda uku 15 82 48 8. Shikenan? Jaiz. 00 guda uku sai me? 15 82 82? A'a, ashe 15 sai 82? Okay. Okay. 000 15 82 488. Jaiz. Allah ya ba da ikon taimakawa. Tayyib. Akwai maimaitawa? To, 000 sai me? Sai 15 82 48 8. Ah, ko wani keyboard da Hausa. Wani keyboard da Hausa. Inda kana da account banki ka san 8. Bismillah. Sai tambayoyi.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara lafiya, ilimi da arziki mai albarka duniya da lahira. Malam, don Allah ina tambaya ne akan hukuncin yin sallah da rigar da take da rubutu. Domin wani ya ce haramun ne, ni kuma na ce riga mai hoton mutum ko wani abu mai rai na sani."
Eh, yana tambaya game da riga mai rubutu. Bai kamata a yi sallah da riga mai rubutu, bai kamata a shigo da ita masallaci ba, ko wani irin rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba an kawo mai, Abu Jaham ya kawo mai riga ko? Da yayi sallah zane ne kai. Sai ya ce a maishe ta ga Abu Jaham, a zo min da dalki na Abu Jaham saboda ta shagaltar da ni daga sallah ta ɗazu. In ka shigo da riga mai rubutu bayan ka shiga gaba, duk na bayan sai sun karanta su a cikin sallah. Su ce sami Allahu liman hamidahu, su karanta abin da a bayan ka wajja in ka ja baka kyauta ba. Sanda ina 400 level, na sha faɗi wani labari, har post na yi shi a Facebook. Sanda muna 400 level, wani malami ya zo yana wa'azi, ya ce bai kamata ba sai ka ga mutum ya sa riga, shi ba maganar sallah ya kai ba. Ya ce sai ka ga mutum ya sa riga da rubutun Turanci ko Faransanci, ba ka san me an ka rubuta ba, ba ka san kila addinin ka aka zaga ko kaza ba ne. Duk ban fahimta ba lokacin. Da yana ganin mallam ya karanta. Kuma ba ni ba da yawan ban fahimta ba, don ɗaya ka sa rigar da aka yi rubutun boko, waɗannan mutane ne suka ɗauki boko muka yi tawaye. A wannan masallacin Juma'a nan wurin nan waje, ni ga ana sallar Juma'a, ni ga wanda riga sa mata "Jesus is Lord". Bai san me aka rubuta ba, ashe tana kama. Nan masallacin Juma'a, nan masallacin Juma'a, nan da waje nan, daidai inda nake nan da waje. Musulmi ne, kila ta zo cikin osho gwanjo ne ya su ya sa. Kila ba a siyo wannan ƙwallo ne aka sa. Kaga akwai matsala. Sannan wasu mutane banci haka ne ga sun zo su gaida ni, wata suna ganin na ga masu adalci, amma za su gaida ko da su ma an rubuta wani abu kamar haka, na mance wannan, amma ina da rubutu akan shi a Facebook lokacin. Saboda haka sai nace Allah ya ji kan malam, Allah ya saka mai da alheri, ya shi abin da ya faɗi gaskiya ne, akan samu hakan da ya faɗi, mutum ya rubuta wani abu da bai sani ba. To ko yanzu akwai wani gani da riguna masu rubutun China, an ce karanta ba san ya karanta ba. Zai suna wani gunki ne da aka rubuta a China, zai yi wani karin magana ne wanda yake yana da alaƙa da shirka a China. So kaga bai kamata ba, balle ka shigo da shi masallaci. Za ka lalle bai kamata ka shigo da rigarka mai rubutu ba a masallaci, domin za ka sa na bayan ka zai karanta idan ya ɗauko da ruku'i ko kafin ya tafi ruku'i, ko kuna zaman tahiya, ko ya kai karanta tahiya karanta abin da aka rubuta a rigar, kaga baka kyauta ba, wallahu ta'ala.
Wannan tambaya ce wata bawan Allah ce aka haifa da sikila tun tana karama har ta girma ta kai shekara 23, kuma babu alamun mata ce gare ta, babu gashin gaba, babu nono, babu komi.
Shi ne ake tambaya menene hukuncin azuminta? Babu haila, babu komi, duk wani alama na zaman ta mace babu, amma ta shekara 23.
Mutum yana balaga ne da alamomi. Na farko, tsirar gashin mara. Na biyu, mafalki, wannan in namiji ne. Mace da yin haila ko fitar nono. To duk in ba a samu wannan ba fa, in ya kai shekara 14 ko 15, duk wanda ya kai shekara 15 ya balaga ko babu alama ko ɗaya. Akwai dalilai da yawa da suka yi ta nuna haka. Annabi sassan bai bari a kai yaƙi, a ci ta yaƙi sai an kai 14, ga wata riwaya sai an kai 15. Zaka duk wanda ya kai shekara 15 ya balaga ko babu kowace alama da ta nuna balaga. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce Allah ya ƙara ma malam lahiya da ikhlasi. Malam, idan hannun mutum ya shafi al'aurarsa ba da gangan ba, ya hukuncin al'aurarsa?
Akwai saɓanin malamai akan wannan matsala saboda hadisin Abubakar ta hadisin Busra cewa man massa zakarahu falyatawadda da inna ma hiya bud'atun minka. Amma haɗa su da malamai suka yi shine wanda ya taɓa al'aura kai ba da shawa ba, alwala ta bata kare ba. Haka alwala na karewa ne idan mutum ya tafi gaban shi da shawa, amma hannun shi ya tafi gaban shi ba da shawa ba, kauli mafi inganci kuma kauli na haɗa hadisan guda biyu shine alwala ba ta kare ba da shawa ne. Wallahu ta'ala alam. Kila yayi alwala ya je sa wando dai sai hannu ya tafi al'aura ta, to irin wannan bai kare alwala. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya. Allah dan Allah, ko ya halatta yaro da bai balaga ba ya jagoranci sallah? Na gode.
Eh, ya halatta yaro da bai balaga ba ya jagoranci sallah, musamman yana da Alqur'ani. A ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna, da ya je ya kasance yana ba mutane ne sallah a lokacin bai wuce shekara 7 ba. Saboda wanda bai balaga ba yana iya ba da sallah da sharaɗi ya kasance cewa yana da Qur'ani, yana da wata mizar ta sa yake ba da sallah. Yanzu da ake samun yara ƙanana shekara 12 sun haddace Alƙur'ani, ba laifi ba ne, daidai ne ma a sa su ba da sallar tarawihi, su ba da sallar tahajjud, su ba da salloli ko waɗanne iri, in dai suna da Qur'ani kuma sun fi waɗanda a bayan su Qur'ani. Hakan ta abu da hadisi ingantacce lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba a hana hakan ba. Allahu ta'ala.
Ɓangaren kamun kai, kan bai kamun kai ya
In bai da kamun kai sai a koya mai kamun kai inda ya samu Qur'ani. Gara Qur'ani da kamun kai. Qur'ani yayi wahalar samuwa da kamun kai, sai a koya mai a ce kama kanka kana su. Yaro ba kana shi da kwan kwaramiya, sai a natsar da shi, sai a ce je kaga Allah ya baka Qur'ani ka, sai a sa shi gaba. A dinga da bayan ana jiwa.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni na ba da sallar alkareji, sai na raka'a biyu, maimakon in sallame sai na miƙe ni ta uku. Sannan waɗanda ni ba sallar ba su tuna ba, ni ma ban tuna ba, sai da kowa ya wuce. Ɗaya hukuncin haka? Sannan don Allah ina neman akawun ɗin namba da tallafin marayu an ba su.
A babu abin da kai bai da matsala. Cikin inda ba a kabli ko ba a di shine sallar nafila in mutum ya raka'a biyu ya tashi ta uku. Sallar nafila in kana raka'a biyu, sallar farilla in kana sallar azhar ka yi raka'a biyu ka tashi ta uku, to za ka gama ka yi ta uku, ka yi ta huɗu, in ka gama ka yi qabliya, saboda hadisa Abdullahi bin Buhaina da ke Sahih Bukhari. Amma in sallar nafila ce ba ka qabliya in ka yi, yana cikin bambancin su. Kai da Imam Bukhari ya yi babu, ya ce babun as-sahwu fil fardi wat tatawwu, cewa ita ba sallar tadawwu, sallar nafila ana yi mata sujudu sahwi, amma ba a ko ina inda ake wa farilla ba. Cikin inda malamai suka yi istithna'i wajen wajaje guda biyar akwai wannan sura. In ka tashi raka'a ta uku ka gama, to sai ka tashi kai ta huɗu, sai shikenan ka sallame, kayi huɗu lokaci ɗaya, ana nafila huɗu lokaci ɗaya. Kai irin kada ka sallame uku ɗin, shikenan kun yi wuturi, shikenan ya kasance wuturi, ba sai ka yi komai ba. Amma da bayan kun sallame sai aka ce maka uku kai, saura guda kai, ka tashi kai huɗu, to za ka yi ba'adiyya, saboda sallama ta shiga yanzu, sallama ta shiga, magana ta shiga, in ka tashi ka kawo za ka yi ba'adiyya. Amma haka da kai shikenan ta koma wuturi. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin kiɗi da waƙa da rawar da mata ke yi a lokacin bikin aure ko a lokacin buki a cikin gida su kaɗai?
Irin kiɗin da ake wanda yake na ɗaukar amarya ne, irin wanda ake wanda yake babu maza a wuri, sannan babu kalamai na batsa, mata ɗaya ne, to an halatta musu irin lokacin idi su buga duf, Lokacin bukukuwan aure su buga duf, wato ya kasance cewa akwai wani nau'i na kiɗi da wani nau'i, ko da sun yi rawa wasu wasu, amma kai kasance ana ɗauka a sa social media, ko babu namiji wai ya sa social media namiji zai gani. Kai ya kasance namiji ne ka kiɗe, ya kasance shi yana gani matan mutane suna rawa. Kai ya kasance akwai kalmomi na batsa cikin abin da suke faɗi. Sannan kai ya kasance akwai kalmomi na guluwi, mata wasu wasu lokutan bukukuwan sallah da bukukuwan aure, to yana halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, menene hukuncin karanta ayar Alƙur'ani a cikin kiɗi da waƙa?
Baya halatta. Shehu Ɗan Fodiyo a cikin Nurul Albab ya ce yana cikin alamun kafirci ne babba a yin haka, ya kasance cewa tazyinul Qur'ani bi darbid dufufi, haka ya ce a cikin Nurul Albabi, ƙawata Alqur'ani da buga ganguna da buga wannan baya da kyawu, baya halatta. Alƙallu ahwali kenan, wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ƙara ilimi mai albarka, amin. Don Allah malam, menene hukuncin shan rubutu, ma'ana rubuta ga allo, wato wanda ake rubuta wata sura guda cikin Alƙur'ani a wanke a sha da sunan biyan buƙata daga Allah?
Watan akwai saɓanin malamai ga wannan matsala. Wannan matsalar sananna ce, wanda ya karanta Kitabut Tauhid sharhi ne Allah kalla ina ya tsaya, wanda ke karatu littafin Ibn Qayyim, littafin Ibn Qayyim da littafin Ibn Taymiyyah, akwai wannan. Akwai saɓanin malamai game da rubutu a sha. Na farko dai ba shirka ba ne inda kowa rubuta Qur'ani ka sha, inda kowa ba shirka ba ne. Shirka shine ka haɗa wani da Allah. Na biyu, shin ana yi ko ba a yi? Akwai malaman da suka tayi ba a yi, saboda me? Saboda bai inganta daga annabi ba da nasi ingantacce cewa ya ce ga aya kaza a rubuta, ga hadisi kaza, ga kaza a rubuta a sha, bai inganta ba. Amma ya inganta daga wasu sahabbai, ya inganta daga wasu magabata. Don shi irin Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, da yake tsananin kyamar bid'a, yana ganin cewa ba matsala ba ne ana rubuta Qur'ani in shine a sha. Irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ganin ba bid'a ba ne, yana halatta a rubuta a sha. Irin ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yana ganin ana rubutawa a sha ba laifi ba ne. Irin Bin Baz rahmatullahi alaihi yana ganin ana rubutawa a sha ba laifi ba ne. Saboda haka akwai malaman Ahlus Sunna da yawa da suka tafi cewa in dai Qur'ani ne aka rubuta, ya zo daga wasu sahabbai, a kasancewar da Allah ya wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Muna sauka suwa daga Qur'ani abin da yake shifa'u, wanda yake waraka ne, to in an rubuta aka sha ba laifi ba ne. Zaka in zaka yi adalci a wannan matsalar, shi ne za ka kawo waɗannan saɓanin cewa akwai malaman da ke ganin ana rubuta, amma bai inganta daga annabi cewa ga wata aya da ake rubutawa ba. Cikin abin da ya inganta gare su ana rubutawa, akwai wanda sihiri ya kamu da sihiri, a rubuta ayoyin da ke cikin Suratul Araf, a rubuta mai wala yuflihu sahiru haythu ata, a rubuta a sa magarya a bashi ya sha, a yi wanka da su. Wannan duk ina za ka samu wannan? Cikin littafin Ahlus Sunna, cikin Kitabut Tauhid da muke cewa a karanta, a cikin sharhi ne za ka samu wannan, a cikin littafin Ibn Qayyim, a cikin littafin Ibn Taymiyyah duk za ka samu wannan. Wanda hankali ne bai kwanta da sha ba, kai ya sha, amma kai ya koyi ilmi, kai ya nuna cewa babu wanda ya tafi cewa ana sha cikin sahabbai da manyan manyan malamai magabata. Akwai wanda suka tafi cewa ana yi, kuma babu wanda ya taba kiran ya cewa shirka ne. Shi cewa shirka ne, babu ɗaya ya taba cewa rubutawa a sha shirka ne. Akwai bambanci tsakanin rataye laya da rubuta rubutu a sha. To shi wannan rubuta rubutu babu wanda ya tafi ko mutum ɗaya cewa shirka ne, kuma babu nassi da ya tafi shirka ne, kamar yadda ɗaura laya akwai nassi da ya tafi shirka ne. To in ka kiyaye a rubutu shi babu nassin da ya ce a yi, sannan babu nassi wata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan babu nassin da ya ce shirka ne, kamar yadda ita laya aka samu nassi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da shirka. Amma an samu wasu malamai cikin magabata na Ahlus Sunna, irin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad, irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim, irin su Bin Baz, wanda suka tafi da cewa ana rubuta Qur'ani a sha ba illa ba ne, in baka gamsu ba ka sha, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da alaramma da sauran jama'a. Tambaya ta malam, matafiyi na iya ɗaukar azumi? Sai ta biyu ya ce, malam, don Allah a yi wa matasa nasiha akan kallon bol a cikin azumi.
Yana iya matafi yana iya ɗaukar azumi inda mafi yawan malamai. Akwai riwaya daga Ibn Hazm kawai ke ganin bai da azumi ko ya yi shi.
Don Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Dole in kana tafiya sai ka aji, ba za ka yi ba. Amma da kauli mafi inganci shine kana iya azumi ko kana tafiya. Wannan shine kauli mafi inganci. Don haka kana iya yi kana tafiya, kana iya ajewa, ajewar tafi. Amma dai yana halatta ka yi. Ajewar tafi? Me Allah ya ce game da haka? Wa an tasumu khairun lakum. Wani yana cikin babban kuskure da aka yi 1999, zai tafiya da aje azumi. Wasu wani ustazu ne wai wa an tasumu khairun lakum. Ce kai baka jin kunya, kana ke baka ce wa an tasumu khairun lakum, abin da jahilai ka wadi game da azumin tahiya. Shi 1999 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 20 da, a 1999 ina kyautata zaton azumi ya fara 1999 ya ƙare a 2000. Ya fara 99 December aka yi azumi a 1999 da 2000. To a 1999 ne a December na hito daga Madina za mu je Makka, sai na aje azumi. Ha ba suka yi min ca. Wani ustazu sai na je na samu wanda ya fi su ilmi ya shiga mai, nace da Allah muka yi ta ma ɗaliban ilmi, da Allah ɗaliban ilmi suna wa an tasumu khairun lakum. Me aka yi da an tasumu khairun lakum? Cewa Allah ya yi wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lokacin da aka saukar da azumi ne aka ce waɗanda suke jin yayi musu wahala suna damar su ciyar ba sai sun yi azumi ba. Sai Allah ya ce wa man tasaddaqa khairan fa huwa khairun lahu. Wanda ya ce ni zan yi azumi, fa man tatawwa'a khairan fa huwa khairun lahu. Wanda ya ce ni zan yi azumi kuma in yi sadaka, to duk alheri ne gare shi. Sai ya ce to in guda za ka zaɓa fa, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi ya fi ku ciyar. A lokacin da azumi da farko wanda ba wajibi ba ne, ko ka ciyar ko ka yi haka Ramadan ya sauka. In ka ga ya kana azumi ya miskini zan ci suwa. Sai aka ce to in ka ga dama ka ciyar, in kana baka wahala, in kana iya ka yi azumi ko ka ci suwa. Amma wanda ya taɗawu ya ce ni zan yi azumi in ci suwa, fa huwa khairul lahu. To wanda guda zai yi, wa an tasumu khairul lakum. So da haka bai da alaka da mai tahiya. Wa an tasumu khairul lakum ba ta da alaka da mai tahiya. Da haka ba wai mai tahiya ba ne yayi azumi shi yafi. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi yawan kurakurai da suka shahara cikin mutane, cewa mai tahiya wa an tasumu khairul lakum. Shikenan ko? Alhamdulillah, a nan wuri an samu 120,000 da naira 105 a yau. Don haka za mu ji ko nawa aka samu account gobe da yardar Allah. Sannan yau za mu nema, gobe za mu nema, sannan sai mu ɗauki kwana ɗaya ko? Sai mu ba da hutun kwana ɗaya, sai mu nema yau, mu nema gobe, mu ɗauki kwana ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya sa su amfani waɗanda za a baiwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.